لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Alhamis, 10 ga watan Sha'aban a shekara ta 1444, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan 3 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu, 3 ga watan 3 ko? To, bi ne, 2 ga watan 3 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Kitabut Tauhid daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Dorayi Babba a cikin birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na biyar. In ba a manta ba, darasinmu na ƙarshe kafin mu tafi hutu na zaɓe, mun tike da ƙarshen babu man haqqaqa tauhida dakhala aljannata bighairi hisab. Da haka yau za mu tashi babi mai biye masa. Malai ya ce babun alkhawf min ash-shirki, babin da yake bayani game da jin tsoron yin shirka ko tsoratarwa gaburan yin shirka. Lafazin khawf masdari ne, khafa ya khafu khawfan, to amma masdari ne malamai suka ce da ma'anar at-takhwifu. An gane ko? Ma'ana khawf bi ma'ana at-takhwif, babu at-takhwif min ash-shirki, babin da yake bayani akan tsoratarwa gaburan shirka, ba wai tsoron shirka ba, tsoratarwa gaburan aikata shirka. Yadda Allah subhanahu wataala ya tsoratar da bayi gaburan shirka, kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya bayanin hadarin shirka kuma ya tsoratar da mutane gaburan aikata ta. Wato bisa ga ka'ida ta Allah da tausayinsa da jin kansa ga bayinsa, da kuma bisa ga tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba yadda za a yi a ce ga wani abu mai hadari kuma ba su gaya wa mutane sharrinsa ba don su guje shi. Kamar yadda ba yadda za a yi a ce ga wani abu mai amfani mai alkhairi kuma a ce Allah da ma'aiki ba su faɗa wa mutane cewa su aikata shi ba don su samu alkhairin. Domin shi yasa Allah subhanahu wataala ya sifanta kansa da cewa shi ra'ufun ne rahimun, innahu bihim ra'ufun rahimun. Shi Allah game da bayi lallai mai tausayi ne kuma mai jin kai. Inna Allah bin nasi la ra'ufun rahimun. To haka manzo Allah, Allah ya ce bil mu'minina ra'ufun rahimun. Shi mai tsananin tausayi ne, mai tsananin jin kai ne ga mu'minai. To yana daga cikin ma'anar tausayi da jin kai gaya maka duk abin da zai amfane ka dan ka aikata shi, sannan gaya maka duk abin da zai cutar da kai shi kuma dan ka me, dan ka guje masa. To wannan shine tsananin tausayi da kuma jin kai. To da haka shirka ba abin da ya kai ta hadari a duniya, ba sharrin da ya fi sharrin mutum ya zama yana shirka, domin ita ce take ja duk tausayin Allah da jin kansa ya watsar da kai, ya yi biris da kai, ya jefa ka a wuta. Ita ce saboda sharrinta da illarta take hana maka shiga aljanna. Banda ita ba laifin da in ka mutu ba za ka shiga aljanna ba, ko da baka shiga ta farar ɗaya ba, watan wata rana za ka shiga. Amma ita ce kaɗai laifin da in ka yadda ka mutu kana yi, to ko aljanna za ta zauna empty, Allah ba zai saka ba. Haka yi wa kansa alkawari. To kaga ya kamata a ce dukkanin mai hankali da tunani ya san mecece shirka kuma ya guje mata, ya shiga taitayinsa game da ita. Kuma shi yasa za mu ga dukkanin annabawa ba wanda bai tsoratar da mutane ga barin shirka ba, ba wanda bai dora harsashin ginin da'awarsa akan gudan shirka da kuma riko da tauhidi ba. Walaqad ba'athna fi kulli ummati rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Allah ce haƙiƙa dukkanin manzanni da suka zo sun yi kira zuwa ga abautawa Allah, a nisanci bautar wani Allah, shine shirka. Bautar Allah tauhidi, shirka kuma shine hada Allah da wani. An gane ko? To haka nan Allah ya ce ba wani manzo da muka yi wahayi gabanin kaface sai da ya ce da mutanensa ku sani babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, ku bauta masa. Mala ya ce wa qauluhu ta'ala, mabudin kunne na ayoyi farko shine faɗin Allah madaukakin sarki, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Lallai shi Allah baya gafartawa in dai aka mutu ana yi masa shirka. Ma'ana tare da ya ce shi mai gafara ne, shi mai jin kai ne, amma in ka kuskura ka mutu kana shirka, to ka cire rai gaburan rahamar da jin kan dan ba za ka samu ba. Da haka kaga shirka ita ce red line, jan zane da ba a ketara wa Allah. In ka kuskura ka ketara, to ka jefa kanka cikin mafi tsananin musiba da bala'i. Allah ya tsare mu. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma duk laifin da bai kai shirka ba Allah na iya gafarta shi, amma ga wanda ya ga dama. To a nan ana nufin in ka mutu kana yi baka tuba ba, to ɗayan biyu ne: ko dai Allah in ya ga dama ya yafe ma, ko kuma in bai ga dama ba zai maka azaba gwargwadon laifin, sannan kuma daga baya ya wanke kai ya saka aljanna. An gane ko?
Amma shirka ita ce wacce in dai an mutu ana yi, to ba maganar rahama, ba maganar jin kai, ba maganar sawa a aljanna. In mutum ya shiga wuta dindindin ne, babu fita. Allah ya tsare mu. To kaga cewa ma duna zalika, zunubin da bai kai shirka ba, ya nuna dukkan wani zunubi kasa yake da shirka. Dalili daga cikin dalilai da yake daɗa tabbatar da haka, duk inda Allah zai jero laifuffuka to da shirka yake farawa, sauran sai su biyo baya. Da haka ita ce lamba 1, duk wanda ba ita ba kuma ƙasa yake da ita. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara, ba shirka ba kenan. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, kisan kai kenan. To kisan kai bai kai shirka ba, domin Allah ya ce wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Shirka ita ce fitina, ashaddu zunubinta yafi girma min al-qatl, sama da kisan kai. An gane ko? To sannan ya ce wala yaznuna, kuma ba sa zina. Zina ita kuma bata kai kisan kai ba. To kuma shirka duka ta girme su. Da haka Allah da zai lissafa waɗannan laifukan da ita ya fara, la yad'una ma Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznuna. Bayin Allah na ƙwarai ba sa shirka, ba sa kisan kai, ba sa zina. Da haka shirka ita ce lamba 1. To duk abin da yake ƙasa da ita ko duk abin da ba ita ba kai na zunubi ƙasa yake da ita. To shine ma'anar wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk zunubin da bai kai shirka ba in Allah ya ga dama zai iya yafewa. To kada jin cewa Allah zai iya yafewa ya ruɗe ka, ka ce to ai shikenan tunda ba shirka bace bari mu ci gaba da yi. To ko nan din sai ya ce liman yasha, sai ga wanda ya ga dama, kuma ta yi baka cikin wanda ya ga dama din. An gane ko? Da haka dai maganin kar ai kar a soma, kuma kowa ya kwana lafiya shi ya so. Wa qala al-khalil alayhi salam, Annabi Ibrahim badadayin Allah amincin Allah ya tabbata a gare shi ya faɗa, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Allah ka tseratar da ni da ƴaƴana daga bautar gumaka. A ƙarshe kuma ya ce rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Ya Allah, su ko waɗannan gumaka da duk abin da ke ɗauke da ma'ana irin tasu sun ɓatar da yawa daga cikin mutane. Daka yana daga cikin abin da ke nuna girman haɗarin shirka, har annabawa suna roƙon tsari daga gare ta kuma suna roƙa wa ‘'ya'yansu da zuriyarsu. Kai ma haka ya kamata ka rinƙa yi wa kanka addu'a, Allah ka tsare ni daga shirka, kuma ka rinƙa yin addu'a, Allah ka tsare min ‘'ya'yana daga shirka. Domin in dai daga sai kana son waɗannan ‘'ya'yan, to ka sani dole sai ka roƙa musu Allah ya tsare su daga shirka. Dan kai ba ka yi, in dai su suka yi to akwai matsala, dan a lahira za a raba ku. Kana ji kana gani za su shiga wuta, kai kuma ka tafi aljanna. To ai duk wanda kake so ba za ka so haka ta kasance gare shi ba. To da haka Annabi Ibrahim cikin addu'o'in da ya bakandamai a cikin suratu Ibrahim na daga ciki, Allah ka tsare ni da ƴaƴana daga shirka. Allah mu ma ka tsare mu da dukkan zuri'ar mu da al'umma musulmi baki ɗaya daga shirka. Wannan aya tana cikin suratu Ibrahim aya ta 35. Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wanda hadisin Imam Ahmad ya fitar da shi cikin Musnad, shine hadisi mai lamba ta 6200 a 23,119. Kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne ingantacce cikin Sahihul Jami, hadisi mai lamba ta 1555. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akhwafu ma akhafu alaikum, mafi ban tsoron abin da nafi jiye muku tsoronsa, ashirkul asghar, ita ce karamar shirka. To idan karamar shirka ita ce mafi girman abin da annabi ya bijiyo mana tsoronsa, to ina kuma ga babbar? Ai babbar ma ba sai an faɗa ba kenan. To kuma wannan sai nuna maka shirka mataki mataki ce, akwai mafi girma, akwai kuma me kankanuwa, akwai ashirkul akbar, akwai ashirkul asgar, babbar shirka da kuma me karamar shirka. To ita kanta karamar shirkar annabi ya ce na fi jiye muku tsoronta. An gane ko? Saboda me malamai suka ce saboda ita ba kowa ma yake gane ta ba. Ita babbar shirka tana da saukin a gane, yin sujada ga wani Allah, yin yanka ga wani Allah, kiran sunan wani a madadin na Allah a inda ake kiran sunan Allah, wannan duk babbar shirka ce. Cewa Allah yana da ɗa, cewa Allah yana da mata, cewa wani yana yi irin abin da Allah ma yake yi, wannan duk babbar shirka ce, kowa yana iya gane ta. To amma akwai karamar wadda ba kowa yake iya gane ta ba, shi yasa tafi ban tsoro saboda boyuwarta. Shi yasa masu hikimar zance suka ce duk makiyin da ya boyi gare ka to ya fi ƙarfin ka, sai dai kawai ka roki Allah ya tsare ka daga shi. Yanzu shedan ta me ya aka shedan ya fi mu ƙarfi? Saboda ba ma ganin sa. Dan na san tabbas da ana ganin shedan da tuni wani katon dan dan ya buge mana shi.
To amma abin da yasa ya gagari kowa, da mai ƙarfi da mara ƙarfi, da namiji da mace, saboda duk ba a ganin sa. Maƙiyin ɓoye, to kawai sai dai ka roki Allah ya tsare ka daga shi, domin ba wai kankantar sa ba din, rashin ganin. Shi yasa Allah ya ce innahu ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda yake so ya gamu da Allah lami lafiya, to ya tsaya yayi aiki nagari, kuma kada ya hada Allah da kowa a babin bauta. An fahimci wannan? To malamai sun fassara wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, suka ce riya kenan. Kana cikin yin karatu sai ka ga wani, sai ka ƙara kyautata murya, ko kana cikin yin sallah sai ka ji wani ya shigo, sai ka ƙara tsawaitawa, ko ka ƙara gyara tsayuwa. To shi yasa magabata suna cewa babu abin da ya wahalar da mu a rayuwa sama da gyaran niyya, saboda gyaran niyya yana da wahala, yana da matsala, sai an yi da gaske. Kuma ita niyyar da ita Allah yake karɓa ko yake karɓa, ba wai yawan aikin yake kallo ba, kyan niyyar me yi. An gane ko? To da haka ya kamata mu kiyaye. An tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah me riya, sai ce yin aikin Allah dan wani Allah. Sai mai tambaya ce da shi, to kuma da zan ki yin aikin Allah dan kada wani ya yabe ni fa? Yanzu kai ne kawai ka shirya zaka kabbara sallah ko zaka fara karatun Qur'ani, sai ka jiyo tafiya, sai ka ce to na fasa dan kada wani ya gani in ji daɗi ko kuma riya ta shiga. To shi ma wannan riya ne. Barin aikin Allah dan wani Allah shi ma riya ne, kamar yadda yin aikin Allah dan wani Allah shi ma riya ne. Da haka Sheikhul Islam ya ce abin da ake nufi da ikhlasi, wanda shine kishiyar riya, yin aikin Allah dan Allah. Amma yin aikin Allah dan wani Allah riya ne, barin aikin Allah dan wani Allah shi ma riya ne. An fahimci wannan? Wali muslimin rawahu al-Bukhari, na'am, ar-riya. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu an, daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda, anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man mata wa huwa yad'u ma Allah nidda, duk wanda ya mutu yana jingina wa Allah kishiya, ko yana cewa wani yana yin irin abin da Allah ke yi, ko yana bawa wani irin matsayin da yake bawa Allah, ko na tsoro, ko na ƙauna, ko na ganin girma. An gane ko? Ya zama yadda kake wa Allah haka kake masa, daidai da daidai, ko da ma kai na Allah ya ɗari nasa duk ɗaya ne. To ballantana kuma a ce nasan ya ɗari nawa na Allah. Shi Allah duk abin da yake nasa shi kaɗai ne, ba a haɗa shi da kowa. An gane ko? In za ka so shi kai masa san da ba ka yi wa kowa sai shi. In za ka bi shi kai masa biyayyar da ba ka yi wa kowa irin ta sai shi. In za ka girmama shi ka girmama shi girmamawar da ba ka yi wa kowa irin wannan girmamawar sai shi. In za ka ƙi mutum ka ƙi shi dan ya ƙi Allah, ko ya fi kowa kusanci da kai, in dai ya ja layi da Allah ka ja layi da shi. Wannan shine yake nuna kana son Allah, kana girmama shi sama da kowa. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, sai ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke son waɗansu irin yadda ake son Allah. Ba wai fa ba sa son Allah ba, suna son Allah, amma sai dai sun haɗa da wane da Allah duk ɗaya ne a soyayya. Yanzu irin yadda Allah zai ce su yi su yi cikin gaggawa, haka wane ma in ya ce su yi za su iya yi cikin gaggawa daidai da na Allah. Kai wani lokaci ma za su iya bin wane su ki saba wa Allah. Shedan ya zuga su da cewa to ai shi Allah gafurur rahimu ne, ma'ana shi a saba masa kenan abu wancan. To wannan ko shakka babu shirka ce. Sai Allah ya ce wallazina amanu, mu'minan gaskiya, mu'minan ƙwarai, ashaddu hubban lillah, su soyayya su mafi tsanani suna yin ta ne ga Allah. Ba sa haɗa shi da kowa a cikin aikinsa, ba sa ganin girman kowa kamar ya nasa, ba sa tsoron kowa kamar ya shi, ba sa ƙaunar kowa daidai da shi subhanahu wata'ala. To da haka manzo Allah ya ce duk wanda ya mutu yana jingina wa Allah kishiya, dakalan nara, zai shiga wuta kai tsaye, babu wani bata lokaci. Kalmar anniddu shine annadhiru washabihu wal mathil, daidai sa'a kini, to shi Allah bai da shi. La nidda lahu, Ubangiji bai da kishiya, bai da kini, bai da sa'a, bai da tsara. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, kar ku sanya wa Allah kishiyoyi alhalin kun san shi bai da kishiya, bai da sa'a, bai da tsaraka subhanahu wa ta'ala. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wali Muslimin, a wata ruwaya ta Imam Muslim, an Jabirin radiyallahu an, daga Jabiru dan Abdullahi Allah ya kara musu yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man laqiya Allah la yushriku bihi shay'a dakhala aljanna. Duk wanda ya gamu da Allah baya shirka, baya hada Allah da kowa da komai, Da kalar aljanna, zai shiga aljanna. Cewa zai shiga aljanna, malamai sun yi magana guda biyu. Wasu ka ce zai shiga aljanna ta farar ɗaya, wasu ka ce a'a, zai dai shiga aljanna amma ba dole ta farar ɗaya ba. Zai iya yiwa ya je da wasu laifuffukan kuma Allah bai ga damar yafe masa ba, sai a jefa shi a wuta, sai ya yi shekaru irin na lahira a wuta a matsayin zaman prison, kamar yadda 'yan prison suke yin zama a nan duniya in sun yi laifi. Daga baya kuma in sun gama sai kuma su yi mai, sai su samu 'yanci su fito su ci gaba da rayuwa da mutane. To wuta ma prison ce, gidan gyaran hali ne na lahira. Idan ka je da laifi, in Allah bai ga damar ya yafe ma ba, zai saka a cikin wuta ka sha wahala irin ta kurkukun lahira, wuta ta kona ka, kunami da dukkanin nau'ukan azaba. Irin yadda kaga dan prison a nan ya danganta da laifinsa. Wani za a ce an ɗaure shi shekara 2 da aiki mai tsanani, wani za a ce an ɗaure shi shekara 2 da kuma horo mai tsanani, ma'ana kana kurkukun ma kuma kullum sai an zo an maka bulalai. Wani kuma za a ce kawai ɗaure shi aka yi amma ba aiki mai tsanani, babu bulala, amma dai zai zauna a gidan ya ci gabza, sauro ya cije shi, bai da yanci, a ba shi wata riga kala kaza ita kadai zai zauna a ita da ita, a hana shi ya ga mutanen da yake so ya gani a lokacin da yake so. Wani kwa zaka ga ko a cikin kurkukun ma a ɗaure yake, ma'ana bayan gashi fa a kurkuku cikin yan kurkuku kuma a cikin sarƙa yake duk da a kurkukun. Wani ko a cikin kurkukun yake kuma a cikin kurkukun ma akwai wani kurkukun, shi ɗan kurkukun cikin kurkuku ne. To masalul duniya masalul akhirah, yadda kaga ana rayuwa a duniya na haka za a je a rayu a lahira. Masu laifi hawa hawa, masu kirki hawa hawa. Ko a wajen wanda bai yi laifi ba, in aka haɗa ka da wani kasan ya fi ka kirki, kai da kanka za ka yadda wane ya fi ni nagarta. To haka a lahira, ko a aljanna in ka kalli ta wani kasan ta fita ka, domin kai kasan ko a duniya ya fi ka. To haka ko a wuta, wani dan wutan in ya ga wani ya san wannan ubansa ne, ya sha kansa. To ko a kurkuku wani zaka ga kaza ya sata aka shigar da shi, wani kwa saniya ya sata. Yanzu da wanda ya saci kaza da wanda ya saci saniya ɗaya suke? Ai ko girman abubuwan da suka sata ma ba ɗaya ba. Wani ƙwacen waya yayi amma bai fidda wuka ba, wani kwa ya ƙwaci wayar kuma yayi yanka, kaga ya laifinsa da yawa. Wani a kurkuku ma za a ce maka dindindin aka shigo da shi ba fita, life imprisonment ne, ba fita har abada. To laifin da ke sa ka zama life imprisonment a wutar Allah shine shirka. Da ka shige ta ka gama, ba fita. Amma muku a duniya life imprisonment laifuffuka ne daban-daban. Mafi fitowa filin da na fi sani shine na kisa. A same ka red handed intentionally ka kashe mutum. To ko da ba za a kashe ka ba sai a ce to an ɗaure ka ɗaurin rai da rai, ma'ana ka gama rayuwarka a cikin kurkuku ba fita. To a lahira ma akwai irin waɗannan laifuffuka da haka kaga ko ya kamata mu kiyaye. Life imprisonment na duniya duk da an kira shi da life imprisonment, amma watan wata rana zaka fita. Me ya fitar? In ka mutu fa ba dole su kai ka makabarta ba, su da kansu sai sun fitar da kai. To amma ka sani fa in ka shiga life imprisonment na Allah na lahira ba fa fita, dan ba mutuwa. La mautan wala hayatan wala nushura, la yamutu fiha wala Yahya. Shi dan wuta a lahira ba mutuwa ba rayuwar jin daɗi. Yatajarra'uhu wala yakadu yusibuhu wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi azabun ghalid. Dan wuta a lahira shi zai rinka cewa Allah kashe ni ma in huta, amma Allah ya ce a ba mutuwa. Wuta su ce roƙan mana Ubangijinka ya shafe mu ma mu huta, sai a ce a ƙarya kuke, ba inda za a shafe ku, ai dindindin aka yi ku, kuma wutar da kuka shiga dindindin ce, ba za ku fita ba. Allah ka tsare mu. To da haka wanda ya mutu in dai baya shirka zai shiga aljanna, ko da ya biya ta wuta watan wata rana zai fita. An gane wannan? Waman laqiyahu yushriku bihi shay'a, duk kuma wanda ya gamu da Allah yana shirka, da kalan nara, shi ko kai tsaye zai shiga wuta, kuma in ya shiga kamar yadda muka faɗa ba fita. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi cikin Sahih al-Bukhari, shine hadisi mai lamba ta 4497. Mala ya ce fihi masail, a wannan babi akwai matsaloli, abubuwan da ya kamata a daɗa jan kunne da jan hankali a kansu dan a fahimta. Al'ula, matsala ta farko, al-khawfu min ash-shirki, tsoratarwa ga biran yin shirka. Duk mai hankali da tunani a duniya babu abin da ya kamata ka ji tsoro sama da laifin da zai raba ka da Allah rabawa ta dindindin, in dai kana da hankali da tunani. Domin in dai ka rabu da Allah rabuwa ta dindindin, to ka gama yawo, ka taɓe, ka yi asara. Babu taɓewa da asara da ta kai haka, babu laifin kuma da yake jawo mutum haka in ba shirka ba. To kaga inda hankali da tunani ya kamata a tsoraci me? Shirka, sama da tsoron giwa a zazaki da damusa, kai sama da tsoron yan ta'adda, kololuwar yan ta'adda, kai sama da tsoron bombin na bom, a ce a sa maka bom kai kata kata. Wallahi shirka ta fi shi haɗari, domin duk yadda naman ka yayi daga daga ya kata kata, Allah zai haɗa ka.
Da haka ba daga-daga da ma naman ka shi ya fi haɗari ba, domin bayan shi akwai wata rayuwa. Abin da a sanadiyarsa in ka shiga azaba ba fita har abada. Kuma mutumin da yanzu aka sa bam aka fasa shi ya fashe da bam, zafin fa da ya ji iya na fitar rai ne. Bayan fitar ransa shikenan magana ta ƙare. Kamar kai ne yanzu zaka yanka rago ko saniya ko akuya ko kaza, me iya jin zafinta? Na fitar rai ne, na yanka ne. Shi yasa zaka ga a lokacin ne take shure-shure, don lokacin take jin zafi. Amma da ka gama yanka ta ran ya fita, in ka zo figa zaka ga tana fusga saboda jin zafin ya ƙare. In ka zo ka zuba ta a tukunya zaka dafa, zaka ga tana fusga saboda jin zafin ya ƙare. To da haka haka jin zafi na rayuwa yake, iyakan na fitar rai ne, na fitar rai ne. To amma akwai jin zafin da da shi zaka rayu har abada, shine jin zafin shiga wuta. Allah ya tsare mu. الثانية مسألة تبيو أن الرياء من الشرك. حقيقة إترياء تنا daga cikin shirka, ita ce dai karama. Kamar yadda hadisi ya nuna, akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar. Mafi jin tsoron abin da nafi tsorace muku shine karamar shirka. Kuma manzo Allah aka tambaye shi wa ma shirku al-asghar, qala ar-riya, ya ce ita ce riya. As-salisa mas'ala ta uku, annahu min ash-shirki al-asghari, cewa ita riya tana daga ƙananan shirka. Shirkar karamar ba ɗaya bace, suna da yawa. Riya tana daga ciki ne. To yana daga cikin ƙananan shirka me? Rantsuwa da wani Allah. Manzo Allah ce man halafa bi ghairi Allah faqad ashrak. Duk wanda ya rantse da wani Allah to yayi shirka. Ana nufin ba yana mai kudurta cewa wani Allah daidai yake da Allah ba. Idan ya kai ga kudurta wannan, to wannan babbar shirka ce. Kana jin girman gunkiwa ne yadda kake jin girman Allah, to nan ko ka rantse da shi ko ka rantse da shi duk shirka ce kuma babba. To kuma sai ka rantse da shi gunkin irin yadda kake rantsewa da Allah, kana mai jin cewa shi ma isassa ta kai a rantse da shi. To wannan ba sai gunki ba, ko annabi ka rantse da shi kana mai jin girmansa ɗaya da na Allah ne, ka zama mushriki, babbar shirka kai. To amma abin da ake nufi shine akwai mutanen da zaka ga rantsuwa wacce bata halatta ba ta riga ta kama bakin su, sun saba. Yanzu nan zai rantse maka sai ce aradu faran kwatsa. Eh? A alƙawarin Allah wannan gaskiya ce mai kyau, saboda ai ya jingina abin da Allah. Kamar ka ce ni na rantse da ilimin Allah, na rantse da ƙudurar Allah, wannan daidai ne da na rantse da Allah. Haka nan da zaka ce na rantse da Qur'ani, shi ma daidai ne da na rantse da Allah, saboda Qur'ani magana Allah ce, da magana da mai magana duk ɗaya ne. Amma duk wani abin da ba Allah ba in ka ce ka rantse da shi to karamar shirka ce, in dai baka kudurta cewa girman sa ɗaya da na Allah ba ne. Kila abin ne ya riga ya kama bakin ka, an saba iyaye da kakanni. Na rantse da Shehu Dan Fodiyo, wanda ya zube kamar yadda zaka ji suna faɗa. Na rantse da hubbaran Shehu. Hubbaran Shehu ana nufin wai kabarin Shehu. Kaga wannan shirka ce. Amma ga wanda bai san abin ba, ta tashi yayi yana yi, abin ya kama bakinsa, to ba za ka ce yayi babbar shirkar da ta fitar da shi daga musulunci ba, amma yayi karamar shirka. Shi yasa manzo Allah ya ce man halafa bi ghairillah falyaqul la ilaha illallah. Duk wanda ya rantse da wani Allah sai daga baya ya faɗaka ya gano, to ya jaddada kalmar shahadarsa, shine kafara. Aka zo suna rantsuwa da sarkin musulmi, ko ba haka ba? Na rantse da sarki mai alfarma ko mai sandar girma ta ɗaya, ko dai ire-iren waɗannan abubuwa wanda sun riga sun kama baki, mutane suna yi kuma ba tare da me suna sana ba, ba tare da suna ƙudurce abin har zuciya ba, sai dai kawai dan ya kama bakinsu. Kamar wani ya ce na rantse da annabi, to kaga wannan ma karamar shirka ce, domin ba a rantsuwa da wani Allah, ana rantsuwa ne kadai da Allah. Sayyidina Umar ya ce annabi ya zo mana lokacin muna maguzawa, rantsuwa da iyaye ta riga ta kama bakinmu. Yanzu nan mutum sai ce na rantse da babana, na rantse da kakana. Umar ya ce wata rana muna tafiya da annabi kawai sai ne sabid da baka nace na rantse da babana wa abi. To sai manzo Allah ya ce ayyuhan nas la tahlifu bi abaikum, ya ku mutane kada ku rinka rantsewa da iyayenku. Man kana minkum halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai yi rantsuwa daga cikin ku ko yayi da Allah ko ya ja bakin sa ya shiru. Da aka rantsuwa haƙi ne na Allah, ita ma nau'i ce ta bauta, ba a yin ta ga kowa sai ga Allah. To amma kamar yadda muka faɗa, yin ta ga wani Allah ba da gangan ba, sai dan abubuwa ne da suke iya kama bakin mutum yana yi ma bai sani ba, to wannan ba a irga shi cikin manyan shirka, sai dai cikin me? Ƙananan shirka. Shine malai ya ce matsala ta uku, riya tana daga cikin ƙananan shirka. Ashe kenan ba ita kadai bace, akwai wasu. Shi yasa na kawo mana misali da kamar rantsuwa da wani Allah. An fahimci wannan? Arrabi'atu mas'ala ta huɗu, annahu akhwafu ma yukhafu minhu ala salihin. Kuma ita riya ita ce mafi tsoron abin da ake jiye wa mutanen ƙwarai tsoronsa. Ita riya daman ba mutanen banza take kama ba.
Wani ya tambayi Abdullahi dan Abbas, ku kuna ta cewa riya riya riya, to ya kafirai su ba sa riya? Abdullahi dan Abbas ya bashi amsa ta hankali, yace ka taba ganin barawo ya shiga gidan da ba komai? Ai gidan da ba komai shi barawo bai da bukatarsa. Yanzu kamar abin da wasu suke faɗa ne masu musun ruƙiya da shigar aljani jikin mutum. Idan ana gaya wa mata, yana daga cikin dalilin da ke sa aljani ya shiga jikin mace shine bayyanar da tsaraici, ko ba haka ba? Wannan shine abin da nassi da binciken malaman musulunci ya tabbatar. To sai wani ya ce maka to matan arna da su kuma daman tsiraran ma suke tafiya fa, su me yasa aljanin ba sa kama su? To wannan amsa ita zaka bashi. Wai shedan ko aljani yana shiga jikin mutum ne dan me? Dan ya hana shi ibada. To kai daman baka yi, me zai shigo jikin ka yi? Barawo baya shiga gidan da ba komai, sai gidan da yake da komai shine barawo yake shiga. Ko shedan ya shiga jikin arniya, to ba ya shiga ba ne dan ya hana ta ibada, sai dan ya dada batar da ita, daman batacciyar ce. An fahimci wannan? Yawwa. Domin Allah ya ce wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni, sai ya ce fazaduhum rahaqa. Akwai wasu mazajen mutane da suke alliance na ayyukan barna da mazajen aljanu, sai Allah bai ce sai suka batar da su ba, sai ce sai suka ƙara musu bata, daman batattu ne. To amma shi ko mutumin kirki wanda yake tashi yayi sallah da daddare, wanda yake ƙoƙarin ya haddace Qur'ani, wanda yake ƙoƙarin zikiri, to shedan wannan yake so ya hana shi. Da haka sai dabarun da zai shiga jikinka dan wani lokaci ya buge ka, ba za ka samu damar zikiri ba, ba za ka samu damar karatun Qur'ani ba, ba za ka samu damar sallah ba. In ya kasa shiga jikinka to sai biyo maka ta wasu hanyoyin kuma na wasa, ya sa maka san ƙwallon kafa dan ya rage maka lokacin zikiri, lokacin karatun Qur'ani, ya sa maka duk wasu abubuwa na shedanci, ba dan komai ba dan ya rage maka ayyukan alkhairi, dan ya san in kana yi makin ka hawa yake yi, zaka mutu ka je ka shiga aljanna. Shi kuma baya so a shiga aljanna, dan ya san shi wuta zai shiga, neman wanda za su taya shi zaman wuta yake yi. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, shi kawai abokan zaman wuta yake nema. Da haka ya kamata mu fahimci wannan. An fahimta? Da haka ita riya mutanen ƙwarai ta fi targeting, domin kai kake aikin kirki. To da haka riya ita kuma kamar abin nan ce, sankara. Kun san sankara? Abin da turanci ake ce masa cancer, sankara, abin da zaka ga ya kama jikin doya sai kaga duk ta lalace, sai dai azabtare wani shashin ta ayar. To ita riya ita ce kansar imani, kansar ayyukan kirki. Shiga take dan ta lalata su, ta zabtare su. In kwa ta ci ta ci ma sai ta lalata su duka. Shi yasa wata doyar zaka ga idan sankara ta kama ta gaba ɗaya ta lalace, dai da ake ferarta sai dai a zubar da ita, ta gama lalacewa. Amma wata kuwa sai kaga an yanke kusan rabi an zubar, abinda za a amfana da shi bai fi rabi ba. To haka riya take a zuciyar bayan Allah nagari. Shedan ya san kana yawan sallah kuma yayi yayi hana ka, ba za ka hannu ba, to sai ya zo maka da riya, sai ya sa maka jin ai ka isa, ai sallar nan da muke ba dama ne, yanzu mu kan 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 muke da suwa ne, mu yanzu Allah ma har ciko zai mana, wal iyazu billah, ka gama yawo. Ko kuma duk wani abin da dan Allah ake yi, a madadin kai ka kaskantar da kai ka girmama Allah, to sai ka rinka yi kana jin cewa ai kai ina ya ma za a yi ina kaza, Allah ya min kaza. To kai waye kai? Me kai? Baka isa ba. Wanda zaka ji da yawa daga cikin wasu batattu suna faɗar wannan, da yawa daga cikin wasu batattu suna faɗar wannan. Akwai wani daga cikin shugabannin bata na wannan ƙasar, shugaban yan Shi'a, ya taɓa faɗar wannan maganar: ya za a yi a ce ma shekara 30 yana bautawa Allah, wai Allah ya batar da shi? Wai daga fara shi an ci zuwa lokacin da yake faɗa wannan magana shekara 30, wai ya za a yi bautawa Allah shekara 30? Shi yana jin abin da yake bauta ce, to kuma ya za a yi kai wannan shekarun ma Allah ya batar da shi? Abin da zaka tambaye shi, ya kai shedan? Shedan tun ba a yi Annabi Adamu ba a cikin mala'iku yake bautawa Allah yake, amma da aka yi Adamu laifin rana ɗaya wa Allah, Allah ya watsi da shi. Ga Bal'am ibn Ba'ura, malam dan Ba'ura da ake faɗa, wanda Allah ya magana a cikin suratul A'raf, malamai suka ce da shi ake, da ire-irensa kuma ake. A wani ƙauli duk da Isra'iliya ce, shi malami ne mai ilimi bayan shuɗewar Annabi Musa. A wani ƙaulin aka ce a zamanin Annabi Musa yake. Shi dai ba annabi ba ne, amma ya gawurta ta fuskar ilimi. Suka ce wai saboda iliminsa har in ya ɗaga kai Allah yana buɗe masa sama ya gano lauhil mahfuz. Shine malam ɗan Ba'ura. To amma da yawa Allah ganganci, sai Allah ya watsi da shi. Da haka shi Allah bin sa ake sannu a sannu. Kana yi ne kana daɗa sunkuyar da kai. Kaga Annabi Ibrahim da ya fi kowa sanin Allah, yana yi yana Allah ka karɓa, Allah ka karɓa, dan ba aikin ba karɓar. Sai kai shekara 1000 kana yi, yau sai ce ba zai karɓa ba. Akwai Supreme Court da za ka yi? Babu. Wallahu ya hukumu la mu'aqqiba li hukmihi. Allah in yi hukunci shi ba a ɗaukaka ƙara, kotun ƙarshe ce. Da haka Allah ya ce watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina.
Ba su labarin wanda muka bashi ayoyinmu, ma'ana muka ilmantar da shi, muka yadda da ya cika malami. Yanzu kai da kake tutiyar malam ne ma kai, waye ya baka award? Amma dan ba'ura Allah ya bashi award. Allah da kansa ya ce na bashi ayoyina, ya ce fansalaka minha, amma sai ya tuɓe jikinsa daga ayoyin. An gane ko? Ya zama ga ilimin amma ba aiki. Sai Allah ya ce fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya bi bayansa. Shine abin da masu hikima suke cewa in malami ya lalace to barnar da yake a cikin al'umma ko shaytan baya irinta. Shaytan sai dai ya zama mai riƙe masa jaka. Shi yasa Allah a nan bai ce ba sai ya bi shaytan, sai ya ce a'a sai shaytan ya bi shi, ma'ana ya zama yana take masa baya. Fa kana min al-ghawin, a ƙarshe ya zama cikin rudaddu, ya rudu da aikinsa, ya rudu da iliminsa, yana ganin shi yayi isar da ko Allah ma sai dai ya bi shi a sannan, wal iyaz billah. Sai Allah ya ce walau shi ina la rafa'anahu biha, da mun ga dama da muka bashi ilimin sai mu daga darajarsa da ilimin, domin ka'idar Allah ne in ya baka ilimi ka ji tsoron sa kai aiki da shi to zai daga darajarka. Yarfa illahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah ya ce da mun ga dama da muka bashi ilimi sai mu hada masa da aiki nagari, to wannan kuma sai ya ja sai mu daga darajarsa. Walakinahu akhlada ila al-ardi, matsalarsa san duniya ne ya ɗebe shi. Fa mathaluhu wattaba hawahu, ya bi son zuciyarsa, ya bi son duniya da kuma son zuciya. Fa kana menene wattaba hawahu, sai Allah madaukakin sarki ce fa mathaluhu, misalin me irin wannan hali, ma'ana idan malami yake aiki na ƙwarai, idan malami ya bi rudin duniya, in malami ya bi son zuciyarsa, to zai zama tamkar ya mahaukacin kare. Cikin halittun Allah mafi muni akwai kare, to karen ma ya zama mahaukaci. Daman kare ko da hankalinsa ko ma baya ne. Shi yasa aka ce kar a aje shi a gida, saboda ƙazantarsa tana sa mala'ikun rahama ba sa shigowa gida. To ballantana kuma mahaukaci, wannan wai mai hankalin ma kenan. Sai Allah ya ce to da ya zama ya bi son zuciyarsa sai ya zama kamar mahaukacin kare. In tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas, shi kare in ya haukace ko ka daga masa sanda ko kar ka daga haushi yake. Bambancin mahaukacin kare da mai hankali kenan. Mahaukacin kare shi bai da dalilin fada, ko yaushe fada yake. Amma mai hankalin kare bambancinsa da mahaukacin shi akwai abin da ake tunzura shi sannan ya faɗa. Yanzu kare in mai hankali ne sai yaro ya zo ya dake shi ko ya kwaɗa masa dutse sannan zaka ji yana haushi, ko kuma in ya ga wani abin da zai cutar sai ya hau haushi. Amma idan mahaukacin kare ne to ba yaro ba ba babba ba, kowa ya biyo layinsa farmaki yake kai masa. Wannan shine ɗabi'a ta ne malamin da ya bi son zuciya, ya bi duniya. Da haka Ubangiji ya ce zalika masalul qaumil ladina kazzabu bi ayatina faqasusil qasasa la'allahum yatafakkarun. To haka misalin duk wanda ya karyata ayar Allah yake, sai Allah ya ce ba su labari dan su yi tintintini. To da haka dai ya kamata mu gane shirka tana daga cikin mafi hadarin abu, amma ga mutanen kirki, ga mutanen ƙwarai. Kar ka ɗauka mutanen banza, ba abin da ya shafi shirka da mutanen banza. Domin ita shirka kamar yadda na faɗa sankara ce ta aikin kirki. Shi mutumin banza yana da aikin kirki ne? To da haka kansa ba za ta kama shi ba. Misali a hankalce yadda za ku gane, kansan mama da take damun mata, shin tana kama kwaila? Saboda me? Ai ba nonon da za ta kama. San kansar da take kama mahaifa tana kama matar da aka cire mata mahaifa? Saboda babu inda za ta kama a jikinta. To haka riya kansa ce ta imani, ba za ta kama wanda bai da imani ba, sai mai imani. Hikimar faɗa wannan shine kana jin kana da imani to ka bi a hankali, ka bi taka tsantsan. Kamar yadda a yau da kake jin kana da lafiya dole sai ka kiyaye ka'idojin zaman lafiya. Dan takamar kana da lafiya ba yana nuna ka je ka sha ruwan kwata ba, in kai haka baka kiwon lafiya ba. Dan takamar kana da lafiya ba yana nufin ka je ka kwanta ɗakin da babu da sauro ba a fesa magani ba, baka kiwon lafiya ba, za ka ɗebo cuta. Dan takamar kana da lafiya ba ana nufin ka zo ka hau highway motoci suna ta safa da marwa kuma kana tafiya yanga ba, baka kiwon lafiya ka ba, baka nemi ku zauna lafiya da lafiyar ka ba. To haka lokacin da kake aikin kirki, kake imani, kake aiki nagari, to sai ka yi taka tsantsan. Me abin da zai bata wannan aikin ka san shi dan ka kiyaye. Ina fata an fahimta. Al-khamisatu, mas'ala ta biyar, qurbul jannati wan nari. Aljanna da wuta kusa suke, ba a nesa suke ba. Ba wai tafiya bace mai nisa za ta kai ka shiga aljanna ba, kuma tafiya ce mai nisa za ta kai ka shiga wuta ba. Taki ɗaya ne. Manzo Allah ya ce aljanna ta fi kusa da ɗayan ku sama da igiyar takalminsa da yake kafarsa, wan naru kazalika, ita ma wuta haka ce. Kaga da yadda igiyar takalmi take mannewa da jikin kafa, to aljanna ta fi kusa da kai sama da ita. Kaga yadda igiyar takalmi take mannewa da jikin kafa, to wuta ta fi kusa da ita. Aiki ɗaya zaka yanzu a ce ka faɗa aljanna, aiki ɗaya zaka yanzu a ce ka faɗa ina? Wuta. Kar ka ɗauka wata tafiya ce mai tsawo, da haka ka ba a hankali, ka yi taka tsantsan. Sai kai shekara 100 ma kana aiki, a minti ɗaya Aikin nagari a minti ɗaya sai ka faɗa wuta. Bahaushe ya hikima zance ce tsalle ɗaya mai sa a faɗa rijiya, tsalle dubu kuma ya kasa fito da kai. Kalma ɗaya za ka faɗa shekarar ka miliyan ma kana bauta Allah, amma wallahi a ƙasa da minti ɗaya za ka faɗi kalma ɗaya ka fita, ka faɗa wuta. Shi yasa annabi ya gaya mana dan mu shiga taitayin mu, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Ku sani ɗayan ku zai iya ɗaukar tsawon lokaci yana aikin yan aljanna har sai ya zama ragowar ya shiga aljannar bai wuce saura taki ɗaya ba na tafiya, amma in bai wasa ba sai ya juye sai ya faɗa wuta. Ma'ana sai a ƙarshen rayuwarsa ya furta wata kalmar da a sanadiyar ta Allah zai watsi da duk ibadar da ya na tsawon shekaru kuma ya jefa shi a wuta. Kamar yadda inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nari, ɗayan ku zai iya tsaukar tsawon rayuwarsa yana aikin yan wuta hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, har sai ya zarge sauran taki ɗaya ya shiga wutar. Ma'ana kila ya rage sauran kwana ɗaya ko biyu ya mutu a tsawon rayuwarsa da ya shekara 50, 60 ko 100, sauran kwana ɗaya ya mutu, amma kuma sai ya canja. Wannan yana faruwa duk da ba shine majority ba. A mafi yawan lokaci mutum yana mutuwa ne da abin da ya rayu a kansa. A mafi yawan lokaci makomar mutum tana kasancewa ne gwargwadon abin da ya yi tsawon rayuwarsa. To amma duk da haka a wasu 'yan lokuta ana iya samun matsala. Kai shekara kaza kana ibada amma a ƙarshe ka mutu ka shiga wuta. Kai shekara kaza kana laifi amma a ƙarshe ka mutu ka shiga aljanna. Ana iya samu. Bari in baku misali, na sha faɗa irin wannan misalin a wajen karatu. Wani bawan Allah ne, idan kuka tafi Gwale, ai akwai makabartar Gwale wacce take kallon titin Gadon Kaya. To idan ka shiga ta lungu ka bi ta gidan Alhaji Mijin Yawa, ta ɗan dabino ake cewa wajen, ka kukkurɗa, in za ka tafi unguwar Gwale ka ɓulla Gwale police station ka tafi Kwanar Ɗiso, ai za ka wuce ta gefen wata makabarta, a jikinta akwai masallaci. To ana bani labari aka ce wani yaro ne fitinanne a unguwar, kullun shan wiwi yake, kuma saboda shedanci a cikin makabartar suke shan wiwi. Wata rana ya gama shan wiwinsa ya fito, limamin masallacin, a jikin masallacin kuma akwai makarantar allo dama, masallaci ne tare da ya tsangaya ana karatun allo. To alaramman shine limamin masallacin kuma shine mai makaranta Allah. To an ce in zancen ya inganta, wata rana malam an idar da sallar la'asar ya zauna a kan katangar masallacin wacce ita ce jikin katangar makabartar, sai ga wannan yaron ya fito da shaye-shayensa, sai ce wani zo, sai taho yana dan sinke-sinkensa yana jin kunya. Sai ce to kuma daman unguwar an saba mafi yawanci in an yi mutuwa nan masallacin ake zuwa malam ya sallah kawai a sa mutum a makabarta. Sai ce kai wani, wallahi in ka mutu ba zan ma sallah ba. Wannan kalmar kawai da ya gaya wa yaron, da Allah ya nufe shi da shari'a sai ta shiga zuciyarsa, ya rinka kuka, kuka fa na tashin hankali. Malam yanzu in na mutu ba za ka yi min sallah ba, ya rinka kuka, ashe sauran kwana biyu ya mutu. Sanadiyar wannan bai sake shan wiwi ba daga ranar, kwana biyu kawai ya mutu. Allah ya so shi da shari'a, muna fatan Allah ya ji kansa. To irin haka tana faruwa a rayuwa, shi yasa ka bi duniya a sannu. Hikimar da yasa annabi ya faɗi wannan, kar ka ga mutum yana ta abu da laifi kai masa hukunci da wuta kai tsaye. A'a, zai iya yiwa in dai ba mutuwa ya ba ta yi ya tuba. Shi yasa Bahaushe hikimar zance ya ce ba a mai rai baya, ba a raba mai rai da rabo. In dai da rayuwa a jikinka to kar ka fitar da tsammani daga samun kowane irin rabo. Ina fata an gane. Da haka kada aikin kirkin mutum ya sa ka ce kai tsaye dan aljanna ne, ba girin girin ba mai ba farkon ba ƙarshen. Shi yasa duk bayan Allah na ƙwarai addu'ar su, Allah ka sa mu cika da imani. Addu'ar annabawa ce, addu'ar Qur'ani ce. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allah kar ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu. Nana Ummu Salama matar Annabi sallallahu alaihi wasallam tace sau da dama na shaji Annabi a sallarsa ta dare in ya kafa goshinsa a ƙasa yana iya sujada yana cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah mai juya zukatan baya ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Ka kalli fa Annabi amma yana cewa Allah ka tabbatar da ni akan addininka. Ummu Salama tace sai da na tambayi Annabi wai me yasa kake yawan wannan addu'a, sai ce ke Ummu Salama ba a sannu, zukatan bayi da kike gani gaba ɗaya a tsakankanin yan yatsun Allah guda biyu suke, yana lailaya su yadda ya ga dama. Yau kana kan daidai in ya ga dama gobe sai ya kifa ka. Yau kana kan ba daidai ba gobe in ya ga dama sai ya canja ka. To shi yasa bawa na ƙwarai baya ruɗuwa da ayyukansa, baya ruɗuwa da nagartarsa, kullun daɗa yi wa Allah fadanci yake. Allah ka dai daɗa riƙe mu, Allah kar ka zamar da mu. To wannan shine. As-sadisa mas'ala ta shida, aljam'u baina qurbihima fi hadithin wahid. An haɗa mana tsakanin kusancin wuta da kusancin aljanna a hadisi ɗaya dan a nuna maka duk kusancin iri guda ne, duk taƙin iri guda ne. Kamar yadda mun faɗa a hadisi manzo Allah ya ce aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi wan naru kadhalik. Aljanna ta fi kusa da ɗayan ku sama da igiyar takalminsa, wuta ma haka. Da haka kusancin duk ɗaya ne.
Hadisai sun sha gwadawa, sun sha daidaitawa. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, annahu man laqiyahu la yushriku bihi shay'a dakhala aljanna. Duk wanda ya gamu da Allah baya shirka, to zai shiga aljanna. Kamar yadda na faɗa mana bisa ga fassarar malamai guda biyu, wasu ka ce duk laifin da kai in dai babu shirka a ciki ka je lahira, to shi kuma Allah ya alƙawarin zai yafe maka shi. Kamar yadda ya zo a hadisi kudusi cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Dharr al-Ghifari, ya ibn Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfira. Ya kai dan adam, da zaka zo min da cikin duniya da zanubai in dai ba shirka a ciki, Allah ya ce to ni kuma zan zo maka da cikin duniya na gafara. Haka waɗansu malamai suka ce ana nufin in dai ba shirka ko karama ko babba a ayyukan bawa, in ya je lahira to koma wani irin zunubi yayi Allah na iya yafe masa ta farar ɗaya. Wasu kuma suka ce a'a, ba ta farar ɗaya ba dai, ana nufin bayan Allah ya hora shi ya kankare masa wa'ancan zunuban, in bai ga dama ya yafe masa ba, to daga baya ne sai kuma ya sashi aljanna. Domin ita shirka ita ce take dawwamar da mutum a wuta. In kuwa babu ita, to duk wani laifi zaman kurkuku zaka yi na 'yan kwanaki, wata rana zaka fita. Da haka malai yake cewa wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nara, wanda kuma ya game da Allah yana hada shi da wani abu cikin bauta ko cikin haƙƙinsa na shirka, to shi kuma zai shiga wuta. Walau kana min a'badin nasi, ko da min a'budin nasi, ko da ya kasance yana daga cikin a'abadin nasi, mafi bautar mutane. Ma'ana kenan duk yawan ayyukan bautarka in dai da shirka a ciki, sunan su ne, sunan su aikin banza. An gane ko? Kamar yadda na gaya mana ne, ita sankara dukkan jiki me take masa? Lalata shi take yi. To haka shirka dukkan aiki lalata shi take yi, ba za ka ci moriyarsa ba. Sai kaga doya sun dume miyar doya ko dankali ko wani abu, amma in dai da sankara a ciki to ba za a more ta ba. Ƙarshe kana ji kana gani da ka fara firewa sai dai kai ta zabtarewa kana zubarwa, ƙarshe har ka zo daidai da hannunka ta yadda ina sai dai ka haƙura ka yadda wukar. An gane ko? الثامنة مسألة تتكوس المسألة العظيمة إتتي مسألة نن ببمي جرما سؤال الخليل له ولبنيه وقاية عبادة الأصنام. Shine roƙon Annabi Ibrahim badaɗayin Allah ga kansa da ‘ya'yayensa na Allah ya tsare su daga bautar gumaka. Dan Allah iyaye ku ne wa ‘ya'yayenku irin wannan addu'ar? To in ba ku yi ku fara. In Annabi Ibrahim a wancan zamanin yayi wannan addu'ar, to min babi aula mu a wannan zamanin mu fi yin wannan addu'ar. In annabawa su ne wa ‘ya'yansu addu'a duk da kasantuwarsu ‘ya'yan annabawa, to kai da ba annabi ba kai ka fi dacewa kai wa ɗanka addu'a. Amma da yawan iyaye yanzu iri biyu ne, ko dai wanda ba ruwansa da ‘ya'yan, ba ruwan kowa da kowa, wai mahaukaciya ta yi baƙuwa, kowa ya ta kansa. Wallahi akwai mutumin da zaka samu babu ɗansa a cikin ajandarsa kwata-kwata a rayuwa, kawai dai ya haife shi, kawai by chance tsautsayi ne ya kawo ya haifi ɗan. Asali bai shirya ya haihu ba, sha'awa ce ta mace ta kama shi bayan ya balaga ya tara kuɗinsa ya yi aure, bai shirya haihuwa ba, kawai 'ya'yan suka yi ta zuwa. Da haka bai da wani project ko wani program da ya tanadar musu, la a cikin addu'a, wala a cikin tarbiyya, wala a cikin kula da ɗawainiyar rayuwarsu. Za ku gazgata ni akan haka idan kuka kalli society yadda yake rayuwa a yau. Yara ga sunan akan titi sai inda suka ga dama suke zuwa a lokacin da suka ga dama. Yadda ka san ƙasa akan hanya, duk wanda ya ga dama ya je dintsa a hannu ya gaba. Akwai uban da a yau idan ɗansa ya bata ko aka sace ɗan, shi a zuciyarsa ji yake ma an rage masa nauyi. Ba wani zancen da na sani ko nadama, an rage masa nauyi. Wallahi suna nan da yawa. Akwai wani babban attajiri a garin nan ya kira ni ya gaya mu, ya ce akwai wani yaron babansa yanzu ya zama mai kuɗi, ya ce akwai wani yaron babansa in ya gan shi yanzu kuka yake yi. Ya ce malam ka san me yasa idan ya gani yake kuka? Na ce a'a. Ya ce saboda shi babana ya sha bawa ni ya je ya ce baya so. Wallahi ya ce mun babansa ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, saboda ya rabu da uwarsa, ya tsane shi, ya kyamace shi, ko dai wasu sharrin mata suka shiga tsakani suka raba su. Ya ce wallahi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, babansa ya sha bawa wannan yaron nasa, ya ce ka je ka yadda shi, ni bana so. Ya ce akwai ranar da babansa ya ba da shi, wannan mutumin ya ɗauke shi ya kai shi Katsina. Ya ce je ka duk makarantar Allah da ka samu kawai ka ba da shi. Ya ce ya je ya samu wani Alaramma, ya ce Alaramma ga yaro an bani in kawo maka. Ya ce waye babansa? Ya ce ai babansa baya son sa ne. Ce duk wanda ya ce baya son sa, ya ce wallahi baya son sa. Ce duk wanda na gani yana so in bashi, ko akuyar ka ba za ka yi mata haka ba. Ya ce sai alaramman ya ce wa wannan abokin yaron baban nasa, ya ce a gabana aka yi wannan da wayo na ɗan hankalta. Ya ce ka ce wa uban wannan yaron ya riƙe shi, wataran zai masa amfani. Ya ce to yanzu gashi magana nan da nake maka malami nake ɗaukar nauyin baban nawa. Yana bani history ne na rayuwarsa, wahalhalun da ya sha da gwagwarmayar da ya gani a rayuwarsa. Ya ce to yanzu wannan yaron baban nasa in ya gan shi, musamman in ya ga ya shigo mota ta alfarma ya zo ya gaida uban ya masa alheri, wallahi sai fashe da kuka, yana tuna abin da suka yi wa yaron ga yadda Allah ya mai da shi.
To akwai da yawa iyayen da haka suke mu'amalantar ƴaƴansu. Kai wani zaka ga kiwon da yake wa akuyarsa ko kazarsa ya fi ƙaunarta sama da ɗan da ya haifa. Domin yanzu da zai dawo gida da yamma akuyarsa bata dawo ba, zai tafi neman ta. Amma in ya shigo gida bai ga ƴaƴansa ba, ruwansa da su, ko su dawo ko kar su dawo. Abin da zai fi baka takaici, ƴaƴan ma mata, wanda ko a jahiliya masu riƙe ƴaƴa mata suna ba su riƙo na musamman. Ko a jahiliya lokacin da ake kashe ƴaƴa mata, su a tunaninsu da ka riƙe ta ne ta ma abun kunya, to gwanda ka kashe ta ka haƙura. Amma yanzu iyayen yau abin da zai baka mamaki, ba fa maguza ba, musulmi, rukon da suke wa 'ya'yansu na sakainar kashi mata ma, ko mutanen jahiliya ba su yi 'ya'ya mata irin wannan rukon ba. To wannan ta ɓangare ɗaya kenan. Akwai kuma iyayen da zaka samu su kuma rukon da suke wa 'ya'yan, abin da suka ɗauka kawai ɗa in kai shi makaranta mai tsada, in sai masa abu mai tsada, duk abin da yake so in masa, amma babu ajandar wata rana in kafa goshi a ƙasa in ce Allah ka shirya min ɗana. In kuwa kaga suna Allah ya shirye shi, to ya fara shan ƙwaya, ya fara fin ƙarfin su. To annabawa a tarihinsu da abin da Qur'ani ya nuna mana da sunna ta nuna mana, ba sai an samu matsala ake waɗa addu'a ba. Abin da musulunci ya koyar, tun ba kai jima'in samun cikinsa ba da uwarsa kake fara masa addu'a. Bayan Allah na ƙwarai cikin jerin addu'o'insu kullum akwai 'ya'yansu. Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Da ka iyaye dole sai mun dawo mun yi karatun ta natsu, mu sani wannan 'ya'yan ba abin da Allah zai baka a duniya bayan imani da ya kai kima da darajar ɗa. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Annabawa da ba su samu 'ya'ya ba, duk da baiwar annabta da Allah ya musu, kar ku ga yadda suka tashi hankalinsu. Annabi Zakariya ya yi ta addu'a, Ibrahim haka haka, Allah yana ba mu labari duk da ba annaba ne. To amma kai Allah ya ɗauko kyauta ya baka, ka wulaƙanta, ka tozarta, ka ci mutunci, ka yi rukunsa, ka yi nakashi. Sai ka ɗan ya lalace ne ma, wai in kana da hankali ne ma a wasu daga cikin ƴaƴan iyayen, to shine sannan a lokacin zai fara sanin to yanzu ya kamata in fara masa addu'a. To kai fargar jaji. In har sai da ɗanka ya fara lalacewa ka fara masa addu'a, ban ce Allah baya karɓa addu'a ba, ban ce Allah baya shirya ba, amma kai ma sai ya hora ka kafin ya shirya ma da ɗa. Sai ya nuna maka kayi sakaci tun farko, ba yanzu ya fa kamata ba, dan ba a fafe gora ranar tafiya. Allah ya sa mu gane. To da haka Annabi Ibrahim kullun cikin addu'o'insa, Allah ka bani zuri'a ta gari, Allah ka tsare ni da ƴaƴana daga sharrin rayuwa, daga sharrin fitintunin zamani da sauransu. At-tasi'atu, mas'ala ta tara, i'tibaruhu bihalil akthari, lurasa da halin mafiya yawan mutane. Annabi Ibrahim abin da ya ja yake taiwa ƴaƴansa addu'a saboda ya ga yadda da yawan ƴaƴa suka lalace, da yawan iyaye ba su yi wa ƴaƴansu addu'a, shi wannan sai ya zame masa darasi, sai yake wa nasa dan kada su ma su lalace. To dan Allah in ko wannan shine dalilin da yasa Ibrahim yake taiwa ƴaƴansa addu'a saboda lalacewar ƴaƴan wasu, akwai lokacin da yafi kamata mu fi wa ƴaƴanmu addu'a sama da yanzu? Allah ka shirye mana da ƴaƴanmu, Allah mu ma ka shirye mu, Allah ka shirye da al'ummar musulmi baki ɗaya. Malai ya ce li qaulihi, saboda Annabi Ibrahim ya faɗa cikin addu'ar tasa dalilin da yasa yake wa nasa yan addu'a, ya ce rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Ya Allah, saboda waɗannan gumakan sun batar da da yawa daga cikin mutane da ƴaƴansu, da haka ni nake neman tsari daga kaina ga kaina da kuma ƴaƴana. Yanzu kamar ƙwaya ce wanda ita ce abin da tafi komai damun mu yanzu. Amma za ka samu uban da ba abin da ya dame shi, in ana wa'azi akan a daina shan ƙwaya, a hana ƴan ƙwaya sakat, hukuma ta kama ƴan ƙwaya, shi bai dame shi ba, kuma fa ya haifi ƴaƴa. Wani garanti kake da shi ɗanka ba zai sha ƙwaya ba? Wani garanti kake da shi ƴan ƙwaya ba za su yaudari ɗanka ba? Kaga ya kamata dole ka tashi ko da addu'a ne, kai ta addu'ar Allah ya lalata masu sai da ƙwaya, Allah kada ya ba su kwanciyar hankali. Ina nufin ƙwaya ta maye. Duk mutanen da business ɗinsu shine su saiwa da mutane ƙwayoyi don su lalata 'ya'yan mutane, Allah kar ka faranta musu rai, Allah ka ɗora musu asara, Allah ka ɗora musu jaraba da musiba da bala'i. To da haka wannan shine abin da ya kamata mu sani, kowane zamani da ƙalubalensa. Da haka zamanin da Allah ya kawo ka zai iya bambanta da zamanin 'ya'yanka. Me yasa ka ƙetare ƙalubalen zamanin ka? Addu'a iyayenka ce. To dan me yasa kai kuma baka yi wa naka 'ya'yan addu'a dan su ma su ƙetare ƙalubalen zamanin su? Yanzu a da shekara 40 50 baya 'ya'ya ba sa shan ƙwaya saboda babu ita. Ƙalubalen wannan lokacin ba ƙwaya bace, ba su da wannan kwata-kwata. Da haka shi yasa zaka ga a wancan lokacin in iyaye sun saki 'ya'ya kuma sai 'ya'yan su je duk inda za su babu fargaba su dawo musu lafiya. Amma yanzu ka kuskura ka saki ɗanka wuni ɗaya biyu baka gan shi ba, to zaka sha mamakin da me zai dawo maka. Da haka ya kamata mu hattara, ya kamata mu shiga taitayi mu, Allah ya sa mu gane. Wannan aya tana cikin suratu Ibrahim aya ta 63. Al'ashira, mas'ala ta 10, fihi tafsiru la ilaha illallah. A wannan babi akwai fassara ta haƙiƙanin tantancewa game da kalmar la ilaha illallah, kama zakarahu al-Bukhari, kamar yadda Imam al-Bukhari ya ambata. Me ma'anar la ilaha illallah? Shine gujewa Allah, guje yi wa Allah shirka. An gane ko? Tare kuma da yi masa tauhidi.
Domin shine ma'anar hadisin mallaki Allah la yushriku bihi shay'a dakhala aljanna, ko man mata yaɗu ma Allah man mata yaɗu lillahi niddan dakhala annara. Alhadiyata ashar, mas'ala ta 11, fadilatu man salima min ash-shirki, falalar wanda ya kuɓuta daga shirka. Me falalar? Shine shiga aljanna ta farar ɗaya. Allah ka kuɓutar da mu daga shirka, Allah ka samu aljanna ta farar ɗaya da rahamarka. Saboda lokaci ya ja kuma mun zo ƙarshen babi, anan zamu dakata. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.